Muhawara ta ɓarke a Najeriya kan shirin yi wa Shugaba Tinubu ƙarin albashi. Haka zalika, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya shigar da ICPC sabuwar ƙara ta Naira miliyan 10 kan hana shi ganin iyalansa yayin da yake tsare. Rundunar Sojojin Najeriya na ƙara matsa ƙaimi wajen samun kayan aiki da ake ƙerawa a cikin ƙasar. Haka zalika, gwamnatin Nijar da wani kamfanin Amurka na shirin gina matatar man fetur ta biyu a ƙasar. A Chadi kuwa, za ku ji cewa sakin 'yan adawa da shugaba Deby ya yi na haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan siyasar ƙasar. Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar DDC Hausa. Yau 17 ga watan 8 shekarar 2026, ga cikakkun labaran tare da ni naku Usman Ɗahiru. Hukumar Raba Arziki ta ƙasa a Najeriya, wato RMAFC, ta sanar da cewa Shugaba Bola Tinubu na iya fara karɓar albashi daga Naira miliyan 1.500 zuwa Naira miliyan 5 a duk wata, idan har sabon tsarin ƙarin albashin masu riƙe da muƙaman siyasa ya samu amincewar majalisa. Haka zalika, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya shigar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC sabuwar ƙara ta Naira miliyan 10 a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja kan hana shi ganin iyalansa yayin da hukumar ke tsare da shi. A cikin ƙarar da lauyansa ya shigar a ranar 13 ga watan Agus na shekarar 2026, Rufa'i ya ce ICPC ta hana matarsa da ɗansa ziyartarsa, lamarin da ya ce ya tauye masa haƙƙinsa na samun kulawa daga iyalansa. Ya ce hana shi hulɗa da iyalan nasa ya hana shi samun abinci, magunguna da sauran muhimman abubuwa da iyalansa za su kawo masa, ba tare da wani sahihancin dalili na doka ko umarnin kotu ba. El-Rufa'i na kuma neman kotu ta ayyana cewa an karya masa haƙƙoƙinsa na ɗan adam da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Haka kuma yana neman diyyar Naira miliyan 10 kan abin da ya bayyana a matsayin take haƙƙinsa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan tashar DDC Hausa domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Ku daure ku danna mana alaman following, ku liking, ku sharing, ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.